To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Ga sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya sakarwa Buhari ta yanzu yanzu a yammacin nan, bisa yadda ya nuna alhininsa da mutuwar tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Amma ba za mu iya saka muku full bidiyon waƙar ba gaba ɗayanta ba, saboda akwai wasu ƙalubale da Dauda Kahutu Rarara ake ganin kamar ya yi faɗe su wanda bai dace ya faɗe su ba. Ga taken waƙar.
Da mutuwa ana binta, to sai na bi Buhari. Da mutuwa ana yin biyu, da sai na bi Buhari. Saboda Buhari ba uba ne.
Wannan shine furcin da Dauda Kahutu Rarara yake so idar a wannan waƙa, amma shugaban tace fina-finai na Najeriya, wato King of the Kannywood, ya lallaɓe shi kuma ya ba shi haƙuri, sannan kuma ya ce kai suke waƙar nan, saboda har yanzu ana jin alhinin mutuwar Muhammadu Buhari a Najeriya. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya ce da Dauda Kahutu Rarara ya suke kar suke waƙar nan, saboda cikin waƙar zai iya jawo fitina kuma zai iya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Shi yanzu Muhammadu Buhari babu abin da yake nema a gurin al'umma maza da mata face a yi masa addu'a, kuma a yi masa kyakkyawan zato, sannan kuma a yi masa Allah ya sa ya je a sa'a. Muhammadu Buhari ya faɗi wasu abubuwa game ga rasuwarsa, kuma ya so ya faɗi wasu abubuwa, amma Ubangiji bai ba shi nufi ba kuma bai ba shi iko ya faɗa ba. Saboda duk mutumin da ya san zuciyar Buhari, mutum ne nan mai son gyara kuma mutum ne nan mai tausayin talakawan nasa, amma saboda ya haɗu da wanda su ba gyara ne a gabansu ba, sannan kuma zalunci ne a gabansu, su suka daƙile shi. Hakan ne yasa ake masa kallon kamar ya yi aikata ba daidai ba. Idan ka tsaya ka ji wannan labarin bidiyon daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, ko kana jin haushin Buhari, wallahi sai ka so Muhammadu Buhari, saboda mutum ne wanda ya so ya gyara Najeriya, sannan kuma mutum ne wanda ya nuna kishinsa ga talakawan nasa, amma haƙarsa ba ta samu ta cimma ruwa ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ya bada goyon baya wa Bola Muhammadu Buhari waƙa, sannan kuma shi ya ɗauki nauyin waƙar, ya ce Dauda Kahutu wa Rarara yi waƙar kuma ya sike ta. Amma abin ka da mai ji shawara, shi ma Bola Ahmed Tinubu ya bi shawarar mai girma gwamnan jihar Kano, wato ko Alhaji Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, bisa yadda yake cewa in dai zai faɗa ya ji, kuma in dai iya da mutunci shi ma a matsayinsa na gwamna, ka a saki waƙar nan. Take yanke shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da roƙon Abba. Hakan ne sa Dauda Kahutu Rarara bai saki waƙar ba gaba ɗayanta. Amma mutanen da ba su sani ba suna ta shaci faɗi, suna ta 'yan saci faɗi, 'yan kama zance, 'yan sake ba ƙaibi, waɗanda ba san abin da ya sa Dauda Kahutu Rarara ya fasa sakin waƙar ba. Waɗansu suna cewa Dauda Kahutu Rarara an masa barazanar za a kashe shi, wasu kuma suna barazanar Dauda Kahutu Rarara wani tsoro ne isa ya fasa sakin waƙar. To ba komai ne ya sa Dauda Kahutu Rarara ya fasa sakin waƙar da yi wa Muhammadu Buhari ba face waɗannan dalilan. Kun ji dalilan da ya sa Muhammadu Buhari ya ce zai masa waƙa, kuma kun ji dalilin da ya sa aka hana Dauda Kahutu Rarara sakin waƙar gabaki ɗayanta. Idan kana kasancewa tare da mu a tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV, za ka dinga riskar gaskiya kuma za ka dinga tabbatar da gaskiya, saboda tasha ce nan mai albarka, tashar Arewa Blog TV mai albarka, ta ku ci ta mu ci. Mun gode.